A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan saƙo ne a taƙaice kuma a gaggauce ga shugabannin Najeriya da Nijar, Tinubu da Tchiani, a game da musanyar yawu da ake yi wanda ke ƙoƙarin jayo tanka in tanka tsakanin ƙasashe biyun, wanda kowa ya san cewa wayannan maganganu ba za su haifar da ɗa mai ido ba, sai dai akasinsa. To Allah ya kiyaye. Wanda shugabannin ƙasashen za su iya samun wani amfani daga iyayen gidan ƙasashensu, amma abun tsoron shine talakawa irinmu ne za su shiga cikin matsananciyar hali, wanda kowa ya san cewa tsakanin Najeriya da Nijar akwai maƙotaka. Akwai 'yan Najeriyan da suke rayuwa a Nijar, kuma akwai 'yan Nijar ɗin da ke rayuwa a Najeriya cikin zaman lafiya, kuma kowa na amfana da juna ba tare da cutarwa ba. Wanda da za ka samu ɗan arewacin Najeriya, to za ka ga ya fi ɗaukan wanda ke arewacin Nijar matsayin ɗan uwansa fiye da wanda ke kudancin Najeriya. Kuma shi ma haka wanda ke Nijar ɗin haka yake gani. Kai kuma komai bai haɗa mu ba, ai addinin mu ɗaya. Wannan addinin namu ƙwara ɗaya shine addinin musulunci. Ko mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, al-muslimu akhul muslim. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Kaga ba maganar faɗa, ba wulaƙanci. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa shi musulmi da musulmi kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'da. Musulmi haka suke, su kaman gini ne, shashi na ƙarfafa shashi. To saboda haka kan mu zama waɗanda shashi na rusa shashi, mu zama wanda shashi zai ƙarfafa shashi. To saboda haka addinin mu ɗaya, al'adun mu ɗaya, kuma yaren mu ɗaya. Allah ka dawwamar da zaman lafiya tsakanin Najeriya da Nijar. Don haka dan Allah, dan girman Allah, ku bar mu mu ci gaba da zumunci tsakanin Najeriya da Nijar. Domin da Najeriya da Nijar abu ɗaya ne, ba bambanci. To kuma wannan sada zumunci abu ne mai kyau. Mu ci gaba da zumunci. Mai Allah yake cewa a hadisul qudsi, ana rahmanu khalaqtu rahima wa shaqaqtu laha min ismi, wa man wasalaha wasaltuhu wa man qada'aha qada'atuhu. To saboda haka duk wanda yake ƙoƙarin ya yanke zumunci tsakanin Najeriya da Nijar, in dai yayi haka, to shi ma Allah zai yanke shi. Kuma kowa dai ya san irin yankewan Allah. Ni'imomin da Allah ya mutum suna da yawa, ko ya Allah ya yanke maka ɗaya, ka gama aiki. Maslahan ku, maslahan mu shine sulhu. Kar mutum ya yi tunanin cewa duk wanda ya ce a yi sulhu shine matsoraci. Ina, duk wanda ya ce a yi sulhu shine jarumi kuma shine mai hankali. Kuma ai sulhu alkhairi ne. Allah da kanshi yana faɗa mana cikin Alƙur'ani mai girma cewa wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne. To me zai hana a yi shi? Sulhu ne mafita. Allah ya kiyaye. Wanda kuma na ji 'yan kwangila na tada fitina suna cewa wai sai Tchiani ya sauka ya mai da Bazoum. Wanda ƙoƙarin dawo da wannan magana ƙoƙarin tada zaune tsaye ne. Kuma kowa ya sani biyayya ga shugaba abu ne wanda yake dole a cikin addinin musulunci. Kai ko kisa shugaba ya yi amsa mulki, in dai shi ne akan mulkin, to dole a mishi biyayya. Kana son abu ko baka so, kai biyayya. Kana ƙi ko baka ƙi, sai ka yi biyayya. Manzo Allah yake ce mana, ta'atu li ulil amr fi ma ahabba wa kariha aw kama qala. Su ulil amr biyayya za a musu, ka so abu ko ka ƙi abu, in dai ba saɓon Ubangiji ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙara cewa a wani hadisi, la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Duk abin da aka umarce ka da ka saɓa wa Ubangiji, kowane irin mutum ne, in dai saɓon Ubangiji ne ka ci ba za ka yi ba. To saboda haka ɗa'a ga shugaba abu ne mai kyau, ya wajaba a yi ɗa'a ga shugabanni. Kuma a ƙarshe ina neman afuwa ga duk wanda ya ji wannan saƙo bata mishi daɗi ba, to in ci Arzikin jahilci na da kuma yarinta mun afuwa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawwamar da zaman lafiya tsakanin Najeriya da Nijar, kuma ya haɗa kawunan su alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.